أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu fassara aya ta 85 ta Suratun Nisa'i insha Allah ta'ala. Wannan aya tana karantar da mu hukuncin ceto a tsakanin mutane a nan duniya. Man yashfa shafa'atan hasana.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Man yashfa shafa'atan hasana, wanda yayi ceto, ceton kyakkyawa, ya kullahu nasibun minha, yana samun wani yanki na rabon lada game da wannan ceto da ya gabatar. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, kuma wanda yayi ceto, ceton mummuna, ya kullahu kiflun minha, yana samun nauyi na zunubi a dalilin wannan ceto da ya gabatar. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, kuma Allah ya kasance mai ɗiban lokaci ma dukkan komi. Kalma ta al-muqit ma'ananta al-hafizu, ar-raqibu, ash-shahidu. Allah mai ɗiban lokaci ne ma dukkan komi, Allah mai tantance al'amura ne, kuma Allah mai shaidawa ne game da abin da ke aukuwa a tsakanin mutane. Al-Imam Ragib al-Isfahani a littafinsa Mufradatul Qur'an yana magana akan kalmomi guda biyu da suka zo cikin wannan aya: man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya yi kyakkyawan ceto yana samun yanki na lada a dalilin wannan ceto da ya gabatar, kuma wanda ya yi mummunan ceto yana samun wani kaso na zunubi. Sai Allah Maɗaukaki ya yi amfani da kalma ta alkiflu. Alkiflu huwa alhazzu min sharri wa shidda. Wanda ya gabatar da mummunan ceto yana samun wani yanki na nauyi na zunubi a dalilin wannan ceto da ya gabatar. Wannan aya tana kama da ƙarshen suratul Zalzala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman ya'mal misqala zarratin.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, wanda ya aikata gwargwadon nauyin ƙwayan zarra na alkhairi zai gan shi. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu, kuma wanda ya aikata gwargwadon nauyin ƙwayan zarra na sharri shi ma zai ga sakamakonsa a ranar tashin kiyama. Abin da ya bambanta wannan aya ta 85 da ƙarshen suratu Zalzala, ita suratu Zalzala tana magana ne akan duk abin da ka aikata a rayuwarka, a ranar tashin kiyama za ka ga sakayya a kan shi, ko mene ne. Amma ita wannan aya ta suratul Nisa'i tana magana ne akan ceto da ya auku tsakanin mutum da mutum. Idan ka yi ceto mai kyau, za ka samu kyakkyawan sakamako a kai. Idan ka yi mummunan ceto, za ka samu mummunan sakamako a kai. Don haka kenan ita wannan aya ta suratul Nisa'i tana magana ne kawai akan mu'amala tsakanin mutum da mutum. Me ake nufi da wannan ceto da ke cikin suratul Nisa'i? Bahaushe ya fi sanin kalmar da sunan alfarma, amma a cikin Alkur'ani Allah ya kira shi da ceto, domin ceto iri biyu ne. Akwai ceton da yake aukuwa a nan duniya tsakanin mutum da mutum, wannan shine alfarma. Akwai ceto da yake aukuwa a ranar tashin kiyama, wannan hukuncinsa daban. Duk da cewa duka nau'ukan ceto guda biyu ɗin nan sun zo da kalma guda ɗaya, ash-shafa'a, amma malamai ittifaƙan sun sani cewa ita wannan aya ta suratul Nisa, aya ta 85, ba ta magana akan ceto wanda zai auku a ranar tashin kiyama. Wannan aya tana magana ne akan ceto da yake tsakanin mutum da mutum a nan duniya.
Wato alfarma, abinda ake ce ma ash-shafa'a, ku zama ku biyu saboda cimma wata buƙata. Da can kana witiri, kai kadai kake ƙoƙarin ka cimma wata buƙata sai ka gaza, don haka sai ka nemi tallafin wani. Wannan da ya tallafa maka sai kuka zama ku biyu, wanda shi ake cewa ash-shaf'u, ya'ani faja'ala al-witra shaf'an. Da can kai kadai kake ta ƙoƙari ka samu cimma wannan buƙatar taka, baka iya ba, sai ka hada da ƙarfin wani ko da taimakon wani ko da gudunmawar wani. Wannan shine ka nemi alfarma. To don haka sai kuka zama ku biyu. Wannan dalili yasa ake kiran abinda wancan mutumin ya aikata da sunan ash-shafa'a. In ka duba alqamusul muhit shafi na 947, al-mu'jamul Wasit mujallar na farko shafi na 487, da al-mufradatu fi garibil Qur'an littafin ar-Ragibul Isfahani yana mujallar na farko shafi na 168. Abinda ake cewa ash-shuf'a al-inbimamu ila akhar nasiran lahu wasa'ilan anhu. Ka yi ta ƙoƙari ka iya biyan wata buƙata da take gabanka baka iya ba, ya zama sai ka yi tunani inda za ka haɗa da neman taimakon wani, wannan in ya sa baki ko ya tallafa to za a iya cimma wannan buƙatar. Wannan shi ake ce ma ashufa, al-indimamu ila akhar nasiran lahu wasa'ilan anhu. Babu mamaki ba za ka iya isa ga wani mutum wanda zai warware maka damuwarka ba, amma akwai wanda ka sani wanda shi zai iya isa ga wancan mutumin, kuma inda wancan da za ka yi wa magana inda zai taimaka ya yi magana ɗin, akwai fatan za a taimaka maka. Sai ka haɗa da neman taimakon wannan. Wannan shi ake kira ashufa. Ka duba an-nihayatu fi garibil hadisi wal athar a mujallar na biyu shafi na 184, da sharhin kitabu tauhid na Ibn al-Usaymin al-Mufid, mujalladi na farko shafi na 330. Don haka al-Imamu Mujahid a tafsirin Ibn Kasir, al-Imamu Mujahid almajirin Abdullah ibn Abbas, tabi'i ne, yana cewa nazalat hazihi al-aya fi shafa'atin nasi ba'dihim li ba'd. Ita wannan aya ta sauko ne saboda bayani akan ceto da ke aukuwa tsakanin mutane da mutane, ceto wanda yake aukuwa tsakanin mutane su ya su, wanda shi ake kira alfarma. Ash-shafa'a hiya tawassutu lil ghairi, ka shiga tsakani na mutum da wata buƙatar shi, bi jalabi khairin lahu, don ka jawo masa wani alkhairi, aw daf'i sharrin anhu, ko ka tunkuɗe masa wani sharri. Wannan shi ake kira alfarma, shi ake kira ceto. Ya samu aya guda ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani. Wannan ita ce ayan Suratun Nisa'i, ayar da take magana akan hukuncin alfarma a rayuwar musulmi. Wannan ita ce kaɗai aya ta Alkur'ani da ta warware wannan magana. A Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala ya ja hankalinmu game da kuskure da ake samu. Wasu sukan ɗauki abin da ake cewa ashafa'a su fassara shi da alwasila, alhali kuma da bambanci tsakaninsu. Saboda kar mu manta, ashafa'a ta samu aya guda a cikin Suratun Nisa'i, don haka kenan shari'a ce mai zaman kanta. Alfarma, mutum musulmi ya nemi alfarman wani, ka nemi alfarman wani, wannan ya samu aya mai zaman kanta. Saboda haka shari'a ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce alwasila, shi ma ya samu ayoyin Alkur'ani wanda shi ma yana da hukunci mai zaman kansa a cikin Alkur'ani. Don haka kar ka haɗa alwasila da ashafa'a, kowannensu yana da nashi hukunci a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. A Shekul Islam, Majmu'u Fatawa, mujallar na farko shafin 242, yana cewa kasirun min al'ammati alladhina yasta'miluna lafza shafa'ati fi ma'ana tawassul. Akwai mutane da dama, amma akasari ana samun mutane ne waɗanda ba su yi zurfin karatu ba, al'amma, waɗanda ba su da ilimi mai zurfi, suna amfani da lafazin ash-shafa'a A ma'anar at-tawassul. Saboda haka zaka ji mutum ya ce Allahumma inna nastashfi'u ilayka bi fulan wa fulan, ya Allah muna neman cetonka da wani. La, kalmar ash-shafa'a ta bambanta da alwasila. Nan sai dai a ce natawassalu ilayka bi fulani, ba a cewa nastashfi'u bika, min gairi an yakuna almustashfa'u bihi shafa'a lahu wala da'alahu. Domin ash-shafa'a taimakawa ne da wani ya yi ma wani saboda cimma wata buƙata. Amma idan ka yi addu'a, ya Allah ina tawassuli da wani, wannan da kake tawassuli da shi bai taimaka maka ba, kai ne kake neman Allah ya taimaka maka dalilin wani. Allah ya sa mun gane. Alhali ko ceto mutum ne ya tallafa ma wani, wannan shi ake cewa ceto. Alwasila wannan kuma shine kana roƙo a dalilin wani abu Allah ya maka wani abu. Misali, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a dalilin sunayensa ko siffofinsa, kana tawassuli da waɗannan sunaye na Allah ko siffofinsa ya biya ma buƙata, wanda shi ne tawassuli. Amma ceto fa, ceto wani ne zai nemi taimako saboda ceton wani. Allah ya sa mu gane. Tawassuli daban, ash-shafa'a daban. Ko da a harshen larabci shine Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadha laysa huwa lugatun nabiyyi wa ashabihi wa ulama'il umma. Wannan ba harshen Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba ma harshen sahabbansa ba ne, ba ma harshen larabci ba ne. Yace bal wala huwa lugatul arab. Akwai bambanci tsakanin alwasila da ash-shafa'a. Menene ash-shafa'a? Ash-shafa'a shine wani ya taimaka ma wani saboda cimma bukatarsa, wanda ake ce ma alfarma. Amma alwasila, za ka yi addu'a ne kana tawassuli da Allah subhanahu wa ta'ala a dalilin wani abu Allah ya yaye maka wata damuwa. Wannan shine at-tawassul, alwasila. Don haka amfani da kalmar ash-shafa'a a matsayin alwasila kuskure ne, domin kowannensu yana da hukuncinsa a littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa al-Imam Shafi'i yake cewa ash-shafa'atu zakatul muru'ati, ceto shine zakkan mutunci, in ji al-Imam Shafi'i. Ceto shine zakkan mutunci. Abinda ake nufi, alfarma ita ce zakkan mutunci. Wato idan dai kana da mutunci to zaka ba da alfarma lokacin da ɗan adam ya neme ka, kamar zakka ne game da kyawun halinka. Wato kamar kyawun hali na ɗan adam shi ma akwai buƙatar a masa zakka. Menene zakkansa? Shine idan an nemi alfarmanka kai ma ka taimaka. Wannan yana cikin Kashful Khafa, mujallar na farko, shafin 129, da kuma muqaddima ta al-Majmu, littafin al-Imam an-Nawawi, Sharh al-Muhazzab, a mujallar na farko, shafi na 31. Don haka wannan aya ita ce kadai aya ta Alqur'ani wacce ta yi magana dangane da hukuncin alfarma tsakanin mutum da mutum. Duk wata aya da za ta zo daga baya sai dai ta ƙara yin bayani akan wannan aya. Wannan aya ta gama maganan daga farko zuwa ƙarshe, sai dai ilimi ne mai yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa alfarma a cikin wannan aya kashi biyu. Ma kana mimma yuqdaru alaihi wa yakunu al-matlubu amran hasana, ya kasance abu ne wanda yake da kyau, alfarmar da ake nema tana da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man yashfa shafa'atan hasana, wanda ya yi alfarma, kyakkyawar alfarma, wanda ya yi ceto, ya taimaka, ya tallafa, ya agaza, shine alfarma. Kyakkyawan alfarma, ya kullahu nasibu minha, yana samun yanki na lada a dalilin wannan alfarma da ya gabatar. Kaga kenan Allah ya gaya mana alfarma tana da kyau. Amma wace irin alfarma? Ya ce alhasana, kyakkyawan alfarma. Tunda Allah ya kira ta alhasana, me ake nufi da kyakkyawa? Ma hassanathu shar'u la ma hassanahu nafsuka. Abinda ake cewa abu mai kyau shine wanda shari'a ta ce yana da kyau, ba abin da hankalinka ya nuna maka cewa yana da kyau ba. Idan Allah ya ce wanda ya yi alfarma kyakkyawa yana samun yanki na lada, me ake nufi da kyakkyawan alfarma? Sai ka koma ga abin da shari'a ta ce yana da kyau, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Fahiya ja'iza, don haka halal ne.
Sharaɗinsa abubuwa guda uku ne. Tunda an ce abu mai kyau, to ƙa'ida ne a shari'ar musulunci adamu tabyi'i mallahu haqqun. Idan za ka yi alfarma, to kar a samu alfarmanka ta cutar da hakkin wani, saboda a ƙur'ani Allah Maɗaukaki ya hana mu mu cutar. Ƙa'ida ta farko, alfarmanka da za ka yi kada ta cutar da hakkin wani. Wannan ita ce ka'ida na farko. Me yasa aka ce kada alfarmanka, a dalilin alfarmanka a samu cutuwa? Akwai hujja, amma ga misali. Mutum ne yake makaranta, ba shi da ilimi, amma sai ya nemi alfarmanka a matsayinka na jami'i a wannan makaranta ko ma shugabanta. Yana so ka taimaka mar ya fita wannan makaranta da kyakkyawan certificate. Sai kai ka bashi wannan alfarma, ka taimaka mishi. Wannan alfarma da ka bashi yana iya taɓa hakkin wani ko ba zai taɓa ba? Babu shakka yana iya taɓawa, domin babu mamaki likita ne ya koya. Lokacin da ya karanta likitan nan, da ya zo fita bai ci ba, sai ya nemi alfarma, sai ka ba shi takarda wane ƙwararren likita ne. Don haka da ya fita, sai aka samu wani ya buɗe asibiti, yana neman ƙwararrun likitoci waɗanda za su riƙe mar wannan guri, ko kuwa gwamnati. Sai aka samu takardan wani ta samu shaidar ka a dalilin alfarmarka yana da kyakkyawan yabo, don haka sai aka ɗauke shi a wannan asibiti, yana zuwa sai ya hallaka ɗan adam. Don Allah ku lura da yadda magana ta bi ƙarƙashin wannan aya ta Suratun Nisa'i. Kaga kenan ƙa'ida ta farko, alfarmarka kada ta cutar da hakkin wani. Wannan shine ka'ida na farko, domin duk abin da aka ce masa alhasana, ana ɗaukan fassaran alhasana ne daga larabcin Alƙur'ani da larabcin Annabi Muhammad. Allah ya sa mu gane. Ba wai alhasana shine abin da hankalinka ya baka ba, alhasana shine abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah. Sannan na biyu, wannan alfarma da zaka ba da kafin ta zama mai kyau, ya kasance qad azina fihi shar'u, shari'a ta yi izini game da wannan abin da ake neman alfarmanka. Misali, kana da makwabta, daga cikin makwabtanka akwai wanda ya ɗauko karuwa ya zauna da ita. Shi ma yana cikin makwabtanka, domin mutum yakan yi makwabtan ƙwarai, ya yi makwabtan banza. Ranar sai faɗa ya kaure cikin dare, sai ka zo za ka yi sulhu tsakanin mazinata. Kaga wannan alfarma da ake nema, ana ganin ba wanda zai hana wannan rigima sai wane. An zo neman alfarmanka domin a samu zaman lafiya tsakanin mazinata. A wannan sulhu da zaka ba da, shin shari'a ta yi izinin zaman su ma tukuna? Tunda shari'a ba ta yi zama izini game da zaman su ba, da zaran ka sulhunta tsakaninsu, babu shakka ka ba da alfarma akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi. Allah ya sa mu gane. Sannan sharaɗi na uku, Allah ta kuna shafa'atu fi haddin min hududillah. Kada wannan alfarma ta shahi dokan Allah. Mutum ne ya yi laifi, an tabbata ya yi laifi, ko ya kashe mutum, ko ya yi zina, wanda kuma akwai dokar Allah akan wanda ya yi kisa, akwai dokar Allah akan wanda ya yi zina, aka zo neman alfarmanka yanda za a yi a danne wannan laifin. To kaga kenan faɗa kake da addinin Allah. Ashe kenan waɗannan sharuɗa guda uku dole sai an same su kafin alfarmar ɗan adam ta zama mai kyau. Me dalilin sharuɗan nan guda uku? Aya ta 2 ta Suratul Ma'ida. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنعان قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wannan aya ta Suratul Ma'ida, aya ta 2, ita ce ma'auni game da mu'amalar ɗan adam. Wannan aya ita ce ma'auni game da dukkan wata mu'amala da take tsakanin mutum da mutum. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Don haka mu'amalarka, cinikayyarka, zamantakewa tsakanin mutum da mace, zama tsakanin makwabta, zama tsakaninka da iyaye, wannan gaba ɗaya rayuwar ɗan adam in dai mu'amala ce, cuɗanya tsakanin mutane, wannan shine ma'auni. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada a samu alfarmarka ta taimaka ma aikin sabon Allah. Wasu ne suna neman filin da za su gina coci, babu inda ya dace sai filin wane, shi kuma an san shi yana da ɗan kaushin ra'ayi, bari a haɗa da wane, inda zai sa baki babu mamaki wannan mutumin ya sai da filin. Don haka sai aka nemi alfarmarka yadda za a yi a samu fili da za a gina coci ko a gina wajen sinima. Ta sai ka dawo wannan aya ta Suratul Ma'ida, ita ce ma'auni. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan shi yake fassara maka abin da ake nufi da ash-shafa'atul hasana, kyakkyawan ceto da kuma mummunan ceto. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in dai ka ba da alfarma mai kyau kana samun lada a dalilinsa. In ka koma tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kansa manzon Allah ya nemi alfarma kuma an nema gurinsa. Manzon Allah da kansa ya nemi alfarma. Babban misali a nan shine labarin Barira, wata baiwa. Wata baiwa ce a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana da mijinta. Mijinta ana kiransa Mugisu, shi ma mijin nata bawa ne. Ita wannan Barira bakar fata ce, ana cewa mutumiyar Habasha, Afirka. To mai gidansu guda ne, saboda haka sai ya ɗauke ta ya auren ma bawansa, ya ɗauki baiwarsa ya aurar ma bawansa. Bawan nashi sunansa Mugisu, ita kuma Barira. To ana nan har dai wani lokaci ita wannan Barira ta samu nasara na wajen roƙon su iyayen gidan nata akan su taimaka mata, su ɗiba mata wani dukiya wanda in ta samu ta biya su za ta samu ‘yancin kanta. To haka nan suka yarda, don haka sai ta zo ga Aisha, Allah ya kara mata yarda, matar Annabi Muhammad. Dama takan yawaita zuwa gidan Aisha tana Aisha ayyuka a matsayinta na matar manzon Allah. Allah ya haɗa jininta da Aisha, ita Barira takan yawaita zuwa gidan Aisha ta taimaka mata da ayyuka. To shikenan da aka ɗiba mata wannan kuɗi da za ta biya ta samu ‘yanci, sai ta zo ga Aisha ta ce, to ga kuɗi da aka ɗiba min yana da yawa, ba zan iya biyansa ba, kuɗi ne wanda sai an ɗauki shekaru ina bayarwa kafin in samu ‘yancin kaina, ki taimaka min. Cikin ikon Allah Aisha ta taimaka, ta ɗauki wannan kuɗi ta bata, ta je ta ba su, shikenan ta samu ‘yanci. To akwai ƙa'ida na shari'a, matuƙar bawa yana auren baiwa sai baiwan ta samu ‘yanci, to daga wannan lokaci aurensu yana da alamar tambaya. An ɗauki igiyar auren an danka wa matan, matar ita ke da ikon a zauna ko a rabu, ba mijin ba, saboda shi mijin bawa ne, ita kuwa matar ta samu ‘yanci, saboda haka ta fi shi hakki akan auren. Don haka yanzu an ba ta damar in ta ce mu zauna shikenan magana ta ƙare, ya zama mijinta. In ta ce ba ta son zama to shikenan ta shiga idda kuma ta ƙare, magana ya zo kenan ƙarshen aurensu ya zo kenan. Don haka ita wannan baiwa Jarira da wannan miji nata Mugisu ya samu labarin yanzu fa ta samu damar biyan kuɗaɗe da aka ɗiba mata na samun ‘yancin kanta. Tana samun wannan ‘yanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta, ya gaya mata cewa anna laha haqqul ikhtiyar, tana da hakki na ta zaɓi zama da mijinta ko rabuwa.
Fi aqdi nikahiha ma'a zawjiha. To dama can ba wai da son shi ne aka musu auren ba, baiwa ce na wani mutum, mijin nata bawa ne na wannan mutumin, shine ya ɗauke ta kawai ya haɗa su, kuma dama ba ta da iko. Duk zaman da suka yi ba son shi take ba, kuma gashi ma sun haifi 'ya'ya. Manzon Allah yana ba ta zaɓi, fahtaratil firaq, sai ta zaɓi rabuwa da wannan mijin nata. Sai dama auren ai ba na soyayya ba ne. Da'aha Rasulullahi fa khayyaraha min zawjiha. Manzon Allah ya kira ta ya ba ta zaɓi tsakanin zama da mijin nata ko rabuwa. Ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lau a atani kaza wa kaza ma bittu inda, da a ce Mugisu zai ban kuɗi da yawansa ya kai kaza da kaza, kwana ɗaya ban yi da shi daga yau, in ji Barira, kwana guda ban sake yi da shi. Faktarat nafsaha. Wannan abu ya damu mijin nata, gashi yana da tsananin son matan shi. Fakana yamshi khalfaha, bin bayanta yake tun ana rarrashi a gida, ta ki yadda ta fita za ta yi tafiyanta, sai yana bin bayanta duk unguwan da ta shiga yana bi yana kuka. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari, babu shafa'atin nabi ala zauji Barira, hadisi na 4979, labarin Abdullahi bin Abbas. Yana daga mafi girman musiba ga ɗan adam idan soyayyarsa ta zama gefe guda. Soyayyar da take da tasiri, soyayyar da take sa zama ta yi kyau, ita ce soyayyar da ta zama daidai tsakanin ma'aura. Amma idan ɗaya ya fi son ɗaya, to sai dai a yi zaman haƙuri. Wannan shine abin da mu'amala ta mutane ta karantar. Matukar aka ce maka miji ya fi son matar shi, to bala'i yana tare da shi. Ko mata ta fi son mijinta, to bala'i na tare da ita. Amma idan soyayya ta zama daidai, to sai a zauna lafiya. Malamai suna cewa kuma akasarin ɗan adam, mafi yawan mutane soyayyar ba ta zama daidai. Saboda haka yasa aure kawai sai dai ka zauna zaman haƙuri. Allah ka samu iya. To shi Mugisu ya kasa yin haƙurin, don haka bin bayan matarsa yake yana ta kuka. Abdullahi bin Abbas a Sahihul Bukhari yana ba da labari, ya ce ka anni anzuru ilaihi, kamar yanzu ne ga ni ina kallonsa, saboda abin kunyan da ya aikata ban manta shi ba, yana nan a zuciya na duk tsawon shekaru. Abdullahi bin Abbas ya ce kamar yanzu ne gashi ina kallon shi. Ya tufu khalfaha, yana tafiya, yana ana kewaye gari, yana bayanta, ya biki yana kuka, wa dumu'uhu tasilu ala lihiyatihi, ga hawaye yana zuba akan gemun shi. Yana son zama da matar shi, ita ko ba ta so. Sun zo suka wuce, manzon Allah yana zaune da baffansa Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa baffan shi, ya Abbas, ala ta'jab min hubbi Mugisin Barira wa min bugdi Barirata Mugisa? Ya ce ya kai baffana, baka mamakin irin wannan soyayya da Mugisu yake wa Barira, sannan kuma da irin ƙiyayyar da Barira take wa Mugisu ɗin nan? Manzon Allah yake gaya wa baffan shi. Shine Abbas yake ce masa, to me zai hana ka sa baki? Kai ka nema masa alfarma gurin ta mana, ko ta yarda a koma dai a zauna. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema wa Mugisu alfarma. Law raja'atihi, me zai hana ki koma mar? Fa innahu abu waladaki, ai shine fa baban ƴaƴanki, duk ƴaƴanki nan manya da shi aka haifa. Aka wato Annabi yana nuna mata akan yi haƙurin zama da mutum don an haihu ko da ba a son shi. Kuma haka ne, saboda a samu tarbiyya ma 'ya'yan ya zamanto bai biyu ba bai ɗaya ba. In ka ce bai biyu to ya fi ma'ana, ko mu ce bai ɗaya. A samu sashi biyu ne, saboda idan mace ta yi tarbiyya ma yaro babu miji, tarbiyyar na ƙasashe ne. Idan miji ya yi tarbiyya ma yaro babu mace, nan ma tarbiyyar na ƙasashe ne. Bare kuma a samu ya zama goyon kaka, in ji Bahaushe ko? Ba uwa ba uba, kaka ne ya reni yaron. Wato kowane da irin na ƙasar da ake samu, ba wai wannan yana nuna cewa yaron zai tashi ba shi da halin ƙwarai ba ne. Ka ɗauki manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya girma ba baban ba maman babu ma kakan, amma waye fi shi kyawun hali? To amma wannan kyawun hali zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda al'ada ta karantar shine tarbiyyan yaro ya kasance yana tsakanin miji da mata. Matukar aka rasa ɗaya daga cikinsu, to za a samu na ƙasa.
Za a samu na ƙasa game da tarbiyyan wannan yaro. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa Barira, yana ce mata, ko babu komai, ko da yana da muni, ko da bawa ne, ki tunani da cewa akwai 'ya'ya da kuka haifa, shine baban 'ya'yanki, akwai buƙatar a ce kuna tare saboda kulawa da waɗannan yara. Sai Barira ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni tambaya ta ɗaya ce kawai, ta amuruni, kana min umarni ne? Abinda take tambayar manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, inna ma ana ashfa'u, ni dai alfarma nake nema kawai. Kala, sai ta ce, la hajata li fihi, bani da bukatarsa. In ka duba Musnadul Imami Ahmad, hadisin Abdullah bin Abbas, lamma khuyyirat Barira, lokacin da aka ba mu Barira zaɓi tsakanin zama da mijinta ko rabuwa, mijin nata ya taba'uha fi sikakil Madina, yana binta duka hanyoyin garin Madina, duk inda ta shiga sai ya bi ta. Wa dumu'uhu tasilu ala lihiyatihi, ga hawayensa na zuba akan gemunsa. Fa kallama al-Abbas, mijin nata ne ya zo ya samu babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma mijin nata yayi zurfin tunani, wa ya kamata a ce an samu wanda zai iya sa baki cikin wannan magana? Ba wanda zai iya hana Barira ɗin nan abin da ta yi nufi sai Annabi Muhammad. Wa ya kamata a samu wanda zai iya yi wa manzon Allah magana, shi kuma ya yarda ya sa baki? To a duniya a yau babu wanda manzon Allah ya rage yana da shi cikin iyayensa kamar Abbas. Shi ne babban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka shi mijin sai ya ga cewa ba wanda ya cancanta ya nemi alfarmansa sai Abbas, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ga Abbas ya ce yana son ya taimaka ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Kaga nan alfarma ce ita ma. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya taimaka ya yi wa Barira magana. Kaga nan ma alfarma ce, alfarma kan alfarma. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yarda, ya kira Barira ya ce mata, innahu zawjuki, mijinki ne fa. Qala, ta ce, ta'muruni ya Rasulullah, shin umarni kake min? Qala, sai manzon Allah ya ce, innama ana shafi'un. Wata riwayar, innama ana ashfa'u, ni mai neman alfarma ne kawai. Faqala, sai ta ce, in kunta shafi'an, in dai kai mai neman alfarma ne kawai, ba umarni kake bani ba, fala hajata li fihi, ni bani da buƙatar wannan mutumin, in dai alfarma kake nema. Waqtarat nafsaha, ta zaɓi kanta. In ka duba Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innahu zawjuki, mijinki ne fa, zaujuki, mijinki ne fa, shine mijin fari. Kaga wannan yana gwada mana duk mutumin da mace ta fara aura yana da kima a wajenta. Shi yasa manzon Allah yake cewa, innahu zawjuki, shine fa mijinki na fari, wa abu waladaki, kuma shine baban ƴaƴanki. Akwai labarin nan wanda Abdullah bin Mas'ud ya kawo daga cikin labarin ita wannan Barira. Faƙala, ta ce, ya Rasulallah, a shay'un wajibun alayya, magana da kake mun ɗin nan ya zama abu ne wajibi gare ni in koma ga mijina ɗin nan? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, la, ba dole ba ne. Ƙala, ya ce, la, ba tilasta ki nake ba, to aqulu zalika ala sabili shafa'a lahu wa rahmat bihi, ina faɗa miki ne saboda wato ceto ga shi mijin naki da kuma tausayinsa, saboda ceto gare shi da kuma tausayinsa, alfarma nake nema mar. Abinda manzon Allah ya gaya mata kenan, da kuma tausayin halin da ya shiga. La ala sabili ilzamaki bil auda ilaihi, ba wai ina tilasta ki sai kin koma ga wannan mutumin ba ne. Lokacin da ta ji haka sai ta ce, to ba zan koma ba, la. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ɗauki labarin Barira ɗin nan ya saka a littafin Zadul Ma'ad, akwai faslu hadihi fil uqud, yayi magana akan wannan abin da ya auku lokacin da manzon Allah ya kira Barira ya zauna da ita, ya ce mata, ina neman alfarma. Tambayarsa da ta yi, a shay'un wajibun alai, shin dole ne gare ni? Manzon Allah ya ce a'a. Ta ce, to la hajata li fihi, ba ni da bukatarsa. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wannan ya ishi mai hankali darasi. Wato ita alfarma a nan ba dole ba ne.
Shi yasa ita Barira take tambayan manzon Allah, shin dole ne gare ni? Manzon Allah ya ce a'a. Saboda me? Saboda ta sani akwai abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani a Suratul Ahzab aya ta 36, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Barira ta riga ta san wannan aya ta 36 ta Suratul Ahzab, ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya taba zama daidai ga mutumin da ke da imani ko mace da take da imani, baya taba zama daidai ga namiji ko mace mai imani, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzonsa suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama su kuma suna da wani zaɓi na al'amarin su wanda ya saba ma umarnin Allah da manzon shi. Haramun ne Allah ya ce ga hukunci, ka ce ga naka zaɓi. Haramun ne manzon Allah ya zaɓi wani abu, kai kuma ka ce kana da wani zaɓi. Shi yasa Allah a ƙarshen magana ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa, wannan ya ɓace ɓata mabayyaniya. Barira ta sani, don haka yasa lokacin da manzon Allah ya ce mijinki ne fa, baban ƴaƴanki, tambayan da ta yi na farko, ta amuruni, kana umurta na ne? Saboda ta tsallake ma wancan aya. Allah ya sa mun gane. Domin idan umarni ne na annabi to bata isa ta tsallaka ba. Manzon Allah take ba ta amsa ya ce inna ma ana ashfa'u, inna ma ana shafi'un la. Manzon Allah ya ce ba tilas ba ne, ni dai ina neman alfarma ne. Sai ta ce a to tunda alfarma ce, ni dai ba zan koma ga mijina ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a nan Barira raddat shafa'atahu, Barira ta jefar da alfarmar da manzon Allah ya nema wurinta. Fi muraja'atiha Mugisan, lokacin da manzon Allah yake ƙoƙari ya ga cewa ita ta koma ga mijinta Mugisu, sai Barira ta yi watsi da buƙatar manzon Allah. Amma a nan falam ya gabab alaiha, manzon Allah bai yi fushi da ita ba, wala ataba, manzon Allah bai yi mata faɗa ba, Allah bai saukar da aya akan ta yi laifi ba. Shine Ibn al-Qayyim ya ce wa huwa al-uswatul qudwa, manzon Allah shine abin koyi, shine jagora gare mu. Ashe me yake karantar da kai? Ba dole ba ne dan ka nemi alfarma a baka, ba dole ba ne. Idan manzon Allah zai nemi alfarma a kiyarda, kuma wannan bai bata masa rai ba, bai sa ya fusata ba, manzon Allah wato Allah bai saukar da aya saboda faɗa ga ita wannan mace dan me za ta mayar da alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan yana nuna maka cewa ita alfarman ba sharaɗi ba ne a karɓa idan ka nema. Illa kawai abin da ta tambaya shine ta'amuruni bihi ya Rasulallah, shin kana min umarni ne? Manzon Allah ya ce a'a. Kaga wannan ya bambanta da tunanin yanda mutane a yau suke. Akasari jama'a a yau idan aka ce an hada da wani a nemi alfarmanka, da ya zo sai ka ce ai haƙuri, sai koma ce ai ya wulaƙanta ni, ashe ni mutumin banza ne a gunshi. Ka duba fa wane yanda nake da shi, na nemi alfarmasa amma ya watsar. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, inda a ce watsi da alfarma cin mutunci ne, babu shakka da Barira ta shiga wani hali, saboda ta yi watsi da alfarmar manzon Allah. Amma kuma watsi da alfarma ba laifi ba ne. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yasa bai yi mata faɗa ba, bai tsawatar mata ba, babu wanda ya ce ta yi laifi. Wannan yana nuna maka cewa abin da ayar take karantar da mu shine man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha. Allah bai kawo sharadi a ciki ba. Man yashfa'a shafa'atan hasana fayushaffa'u, kaga an yi sharadi kenan ko? Wanda ya nemi alfarma sai aka bashi zai samu lada. Allah bai faɗi haka ba. Cewa Allah ya yi wanda ya nemi alfarma, in dai alfarma tana da kyau yana da lada. Allah bai ce sai an karɓi alfarmaka ba, don haka ko an yi ko ba a yi ba, in dai ka je neman alfarma kana da lada wajen Allah. Don haka a nan cewar sai ma an yarda da abin da ka je nema, wannan ba ma dalilinsa. Kaga kenan abin da ake so, Shine musulmi ya zama ya nema ma wani alfarma, kuma wanda aka zo neman alfarman wurinsa ba dole ba ne ya ba da alfarman. Shine abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da mu. Abin da aya take nuna mana shine kai da ka nemi alfarma akan abu mai kyau kana da lada, shin an ci nasara ko ba a ci nasara ba. Don haka wannan aya abin da take karantar da mu kenan. Amma kuma wannan kissa na Barira baya hana mu dage kuma ta wajen ƙoƙari. Idan wata hanyar ta gagara sai a gwada wata. Wato shi manzon Allah da aka gwada da shi ta ce a'a, to magana ta kare, don haka mu su duk sai haƙuri. To kaga kenan maganar an kawo ta ne ƙarshe. Akwai wanda za a nemi alfarma da shi saɓanin Annabi Muhammad wanda ya fi shi daraja? Kaga babu. To tunda babu wanda ya kai manzon Allah daraja, wannan yana nuna alfarma ba sau ɗaya ake nema ba, kuma ba mataki ɗaya ne da shi ba. Kamar misali yanda manzon Allah ya nema wurin Barira sai ta ki. To shi manzon Allah shine mafi daraja, don haka babu wani kuma wanda za a nemi alfarma da shi. Amma kai a yau idan aka gwada ta ki, sai kuma a daɗa tunani akwai wani wanda za a nema don ta yadda. Wato ba bari za a yi ba. Allah ya sa mun gane. Akwai malamin al-Imam al-Bukhari, ɗaya daga cikin waɗanda suka karanta da al-Imam al-Bukhari, ana kiransa Abu Abdurrahman Abdullah bin Usman, Allah ya masa rahama. Yana cewa ma sa'alani ahadun hajatan, babu wani wanda zai roƙe ni wata buƙata, illa qumtu lahu bi nafsi, face na tashi ni da kaina in ga cewa na warware masa wannan damuwa. Fa in tamma, idan na iya warware masa, wa illa, in kuwa bai yiwu ba, qumtu lahu bi mali, in ya zama dole sai na hada da dukiyata, to zan hada da dukiyar tawa, sai na ga cewa wannan alfarma da ya nema wuri na an ci nasara a kanta. Fa in tamma, idan amfani da nai da dukiyata an ci nasara, falillahi alhamdu. Wa illa sta'antu bil ikhwan, idan nan ma ban iya biya masa buƙata da dukiyar tawa ba, to sai na hada da abokaina da yan uwa, don Allah ku zo ku sa mana hannu, ga wani fa yana neman taimako na. Idan nan ma ban yi ba fa, ya ce fa in tamma wa illa, na hada da abokai da yan uwa ba mu iya wato warware damuwar wani ba, ya ce ista'antu bi sultani, in ta kama sai na hada da sarkin gari, to zan tafi gare shi. Malamin al-Imam al-Bukhari kamar yana mana ishara, idan aka zo neman alfarma, alfarmarka, to ka yi ƙoƙari iya ƙoƙari, kar ka gaza. In ka kasa da dukiyarka, sai ka hada da abokai ko da yan uwa. In ya gagara, ana iya hadawa da hukuma. Saboda me? Saboda daɗewanka cikin damuwar wannan ɗan uwa kamar yana nuna yawan ladan da kake samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya mana gafaran kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.